To mu je ga jigon rahoton namu, wanda muka ce za mu kawo muku rahoton da BBC ta wallafa, wanda ta yi masa take da "Ta yaya za a kwatanta ƙarfin Iran da na Isra'ila? Shin kowace ƙasa ce tafi ƙarfi a tsakanin biyun?" BBC ta duba wannan tambaya ta hanyar amfani da wasu kafofi da aka lissafa a ƙasa, duk da cewa kowace ƙasa na da fannin da tafi ƙarfi. Cibiyar Nazarin Dabarun Yaƙi ta Duniya IISS ta duba ƙarfin sojin ƙasashen biyu ta hanyar amfani da alƙaluman hukumomi da abin da ake gani a ƙasa wajen ƙiyasta ƙarfin ƙasashen. Haka kuma wasu ƙungiyoyi kamar Cibiyar Binciken Zaman Lafiya ta Stockholm ita ma ta duba wannan batu. Haka ma Nicholas Marsh daga Cibiyar Binciken Zaman Lafiya ta Oslo, wato PRIO, ya ce ana kallon IISS a matsayin wadda ke auna ƙarfin sojin ƙasashen duniya. To masu bibiyar tashar ta GTR Hausa, salamu alaikum, barkanmu da safiyar yau Litinin. A karo na uku da za mu kawo muku rahoto dangane da yadda take kasancewa akan batun rikicin Iran da Isra'ila. Wanda a yau ɗin za mu kawo muku sharhi na musamman dangane da yadda za a kwatanta ƙarfin Iran ɗin da na Isra'ila ta cikin wani rahoto da BBC ta wallafa. To amma kafin nan bari mu tsakuro muku wasu daga cikin abubuwan da suka faru na baya-bayan nan. Ma'aikatar lafiyar Hamas da ke Gaza ta ce aƙalla mutum tara aka kashe, yayin da wasu gwammai suka jikkata a wani hari da aka kai kudancin birnin Rafah, bayan da jiragen saman Isra'ila da tankokin yaƙin suka farwa wasu sassan yankin cikin dare. Ma'aikatar ta ce wani harin ya faɗa kan ginin wani gida a birnin. Haka kuma an samu rahoton cewa wani hari ta sama ya faɗa kan sansanin 'yan gudun hijira na An-Nusratal da ke tsakiyar Gaza. To sai dai tuni ƙasar Iran ta ce za ta mayar da mummunan martani akan Isra'ila tun da har ta taƙale ta. Ministan harkokin wajen Iran Hussein Amir Abdullah shi ne ya yi gargaɗin cewa ƙasarsa za ta mayar da mummunan martani cikin gaggawa idan Isra'ila ta yi abin da ya saɓa wa muradanta. Mr. Abdullahi ya shaida wa kafar yaɗa labaran NBC ta Amurka ƙasa da kwana guda bayan wani hari da ake kyautata zaton jiragen yaƙin Isra'ila ne suka kai Isfahan da ke tsakiyar ƙasar Iran. Wakiliyar BBC ta ce takaitaccen harin Isra'ila, wanda bata ɗauki alhaki ba a hukumance, ya ba Iran damar sassautawa ƙarfin ɗaukar mataki. Martanin da Tehran ta yi a ranar Juma'a, wanda ta yi watsi da al'amuran da suka faru a safiyar Juma'a, ya nuna alamun za a iya kwantar da tarzoma tsakanin ɓangarorin biyu masu rikici da juna. To sai dai hotunan tauraron ɗan adam ɗin da aka fitar cikin kwana guda sun nuna ɓarnar da aka yi wa sansanin sojin saman Iran bayan harin da Isra'ila ta kai a asubahin ranar Juma'a. Sashen bin ƙwaƙwaf na BBC ya yi nazarin hotunan waɗanda suka nuna yadda aka lalata wani sashe na sansanin sojin saman da ke filin jirgin saman Isfahan. Jami'an Amurka sun ce Isra'ila ta ƙaddamar da harin makamai mai linzami, duk kuwa da cewa ita Isra'ilan bata tabbatar da hakan ba. To sai dai ita kuwa Isra'ilan ta tabbatar da cewa za ta ci gaba da kai harin. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce ci gaba da kai wa Hamas hari ita ce hanya ɗaya da za ta taimaka wajen ƙwato Isra'ilawan da aka yi garkuwa da su. A yayin wani saƙo da ya aika lokacin bikin Yahudawa na Passover, Netanyahu ya yi alƙawarin ci gaba da kai wa Hamas hari da dukka ƙarfinsa. Bai bayyana matakin da zai ɗauka a nan gaba ba, amma ya yi ta nanata cewa sojoji za su kai hari birnin Rafah da ke kudanci, inda miliyoyin Falasɗinawa da rikici ya raba da mahallansu ke fakewa. Iyalan waɗanda ake riƙe da 'yan uwansu sun yi bikin ne da zanga-zanga a ƙofar gidan Netanyahu, suna sukar yadda yake tafiyar da lamarin. To mu je ga jigon rahoton namu, wanda muka ce za mu kawo muku rahoton da BBC ta wallafa, wanda ta yi masa take da "Ta yaya za a kwatanta ƙarfin Iran da na Isra'ila? Shin kowace ƙasa ce tafi ƙarfi a tsakanin biyun?" BBC ta duba wannan tambaya ta hanyar amfani da wasu kafofi da aka lissafa a ƙasa, duk da cewa kowace ƙasa na da fannin da tafi ƙarfi. Cibiyar Nazarin Dabarun Yaƙi ta Duniya IISS ta duba ƙarfin sojin ƙasashen biyu ta hanyar amfani da alƙaluman hukumomi da abin da ake gani a ƙasa wajen ƙiyasta ƙarfin ƙasashen. Haka kuma wasu ƙungiyoyi kamar Cibiyar Binciken Zaman Lafiya ta Stockholm ita ma ta duba wannan batu, sai dai alƙaluman kan bambanta ga ƙasashen da basu bayar da alƙaluma ba. Haka ma Nicholas Marsh daga Cibiyar Binciken Zaman Lafiya ta Oslo, wato PRIO.
Ya ce ana kallon IISS a matsayin wadda ke auna ƙarfin sojin ƙasashen duniya. Ga dai jadawalin da waɗancan ɓangarori suka fitar kamar haka. Yawan jama'a: Isra'ila tana da miliyan 9,600,000, a inda Iran take da miliyan 88,600,000. Tattalin arzikin ƙasa: Isra'ila tana da biliyan 525, a inda Iran take da biliyan 413. Sai tattalin arzikin 'yan ƙasa, wanda Isra'ila take da 54,931, a inda Iran take da 4,669. Sai kasafin kuɗi na tsaro: Isra'ila tana da biliyan 19, a inda Iran take da biliyan 7,900. Tsaro a matsayin fannin tattalin arziki, Isra'ila tana da kaso 4, a inda Iran take da kaso 2. IISS ta ce Isra'ila na zuba kuɗaɗe masu yawa a fannin tsaro a kasafin kuɗinta fiye da Iran, lamarin da ya sa take samun ƙarfi a kowane yaƙi da take yi. Haka zalika ta ƙara da cewa a shekarar 2022 da 2023, Iran ta zuba kusan dala biliyan 7 da miliyan 400 a fannin tsaro a kasafin kuɗinta, yayin da Isra'ila ta zuba kusan dala biliyan 19. Don haka kuɗin da Isra'ila ke kashewa a fannin tsaronta idan aka kwatanta da tattalin arzikin cikin gida da ƙasar ke samu, wato GDP, ya ninka na Iran. A fannin ƙarfin fasaha kuwa, alƙaluman IISS sun nuna cewa Isra'ila na da jiragen yaƙi guda 340, lamarin da ke ba ta damar kai hare-hare ta sama. Daga ciki akwai F-15 wanda ke harba makami mai dogon zango da kuma jiragen F-35 da ke da ƙarfin hari tare da kaiwa jirage masu saukar ungulu hari. Haka zalika ta kuma ƙiyasta cewa tana da jiragen yaƙi kusan 320. Tana da jiragen tun a shekarun 1960, ciki har da F-4 da F-5 da kuma F-14 wanda ya fice a shekarar 1986. Amma Nicholas Marsh na cibiyar PRIO ya ce ba a san ko yanzu tsaffin jiragen na tashi ba saboda kayan gyaran su na wahalar samu. A ɓangaren na'urar kakkaɓo makamai masu linzami kuwa, na'urar kakkaɓo makamai masu linzami su ne ƙashin bayan tsaron Isra'ila. Injiniyan makami mai linzami Uzi Roben ya samar da na'urar kakkaɓo makamai masu linzami a ma'aikatar tsaron ƙasar. A yanzu shine babban mai bincike a cibiyar nazarin dabarun tsaro a birnin Ƙudus. Ya kuma shaida BBC yadda ya ji ya samu kariya a lokacin da na'urorin suka kakkaɓo makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa da Iran ta harba wa Isra'ila a ranar Asabar. A cewarsa, "Na samu gamsuwa, na kuma yi murna na'urori na sun kakkaɓo makamai." Nisan da ke tsakanin Iran da Isra'ila: Isra'ila na da nisan kilomita 2,100 daga Iran, makamanta masu linzami na daidai wurin da za ta harba wa ƙasar, kamar yadda editan hukumar tsaron ƙasar Tim Ripley ya shaidawa BBC. Ana kallon shirin makamai masu linzami na Iran a matsayin wanda ya fi girma tare da faɗi a yankin Gabas ta Tsakiya. A shekarar 2022, Janar Kenneth McKenzie na hukumar tsaron Amurka ya ce Iran na da makamai masu linzami fiye da 3,000. Haka ma cibiyar kula da tsaron makamai masu linzami ta CSIS ta ce Isra'ila na sayarwa wasu ƙasashen duniya makamai masu linzami. Sai ɓangaren makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa na Iran. Iran ta fara babban aikin ƙera makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa tun bayan yaƙin da ta yi da maƙwabtanta daga shekarar 1980 zuwa 1988. Ta kuma ƙera makamai masu cin gajere da dogon zango da kuma jirage marasa matuƙa waɗanda da yawansu yanzu ta harba wa Isra'ila. Masu nazari sun ce a Iran ne ake ƙera makamai masu linzami da 'yan tawayen Houthi suke harbawa Saudiyya. Hari da makamai masu jin dogon zango. Tim Ripley ya ce ba lallai ne Isra'ila ta iya yaƙin ƙasa da Iran ba. Babbar damar da Isra'ila ke da ita ita ce ƙarfin sama da kuma tarin makamai da ake amfani da su ta sama. Don haka tana da damar kai hari ta sama zuwa duka wuraren da take da niyyar kaiwa Iran. Mr. Ripley ya ce Isra'ila za ta iya kashe jami'ai tare da lalata rijiyoyin man Iran ta sama. A baya an kashe manyan sojoji da manyan fararen hula a wasu hare-hare ta sama, ciki har da harin da aka kai wa ginin ofishin jakadancin Iran a Siriya wanda shine ya haddasa harin na Iran. Isra'ila dai bata ɗauki alhakin kai harin ba da kuma sauran har-haren da aka kai wa manyan jami'an Iran, sai dai kuma bata musanta zarginta da kai harin ba.
Mu duba batun dakarun sojin ruwa. Rundunar sojin ruwan Iran na da kusan jiragen ruwa 220, yayin da Isra'ila ke da kusan guda 60, kamar yadda cibiyar rahoton IISS ya nuna. Barazanar makaman nukiliya: ana ɗaukar Isra'ila a matsayin wadda ta mallaki makamin nukiliya, amma tana ci gaba da ƙin bayyana hakan. Amma ba a tunanin Iran ta mallaki makamin, duk da zarge-zargen mallakar makamin da ake yi mata. Iran ta musanta zargin cewa za ta yi amfani da makaminta na nukiliya, wadda ta ce na zaman lafiya ne, don zama na yaƙi. Mu duba batun girman ƙasashen da yawan al'ummominsu. Iran ta fi Isra'ila girman ƙasa da yawan al'umma, inda take da kimanin mutum miliyan 89, saɓanin Isra'ila mai kusan miliyan 10. Haka kuma Iran ta ninka Isra'ila yawan sojin da ke bakin aiki, inda take da sojoji da ke bakin aiki kusan 600,000, yayin da Isra'ila ke da sojoji 170,000, kamar yadda IISS ta nuna. Shin ko menene yaƙin Isra'ila da Iran ke nufi? Duk da cewa Isra'ila da Iran ba su taɓa yin yaƙi a hukumance ba tsakaninsu, ƙasashen sun sha yin sa'insa tare da nuna wa juna yatsa. An sha kisan manyan jami'an Iran a wasu ƙasashe ta hanyar wasu hare-hare da ake ɗora alhakinsu kan Isra'ila, ciki har da Iran, yayin da ita kuma Iran ke kai hari zuwa cikin Isra'ila ta hanyar amfani da ƙawayenta. Ƙungiyar Hezbollah da ke Lebanon ce ke yin mafi yawan yaƙin Iran kan Isra'ila daga Lebanon. Iran bata musanta marawa Hezbollah baya ba, haka ma goyon bayan da take baiwa Hamas. Hamas ta kai hare-haren 7 ga watan Oktoba kan Isra'ila tare da jefa makaman rokoki daga Gaza zuwa cikin Isra'ila na tsawon gwamman shekaru. Isra'ila da ƙasashen yamma sun yi amanna cewa Iran na samar da harsashe da bindigogi da kuma horo ga mayaƙan Hamas. Ana kallon mayaƙan Houthi a Yemen a matsayin wata kafar da Iran ke amfani da ita. Saudiya ta ce makaman da mayaƙan Houthi ke harba mata an ƙera su ne a Iran. Ƙungiyar da ke samun goyon bayan Iran na da ƙarfi a Iraki da Siriya. Hakanan Iran na goyon bayan gwamnatin Siriya, inda aka ce tana amfani da Siriya wajen kai hari Isra'ila. Rahoton namu na yau kenan, da fatan za ku biyo mu a karo na gaba domin jin yadda take kasancewa tsakanin Iran ɗin da kuma ƙasar Isra'ila. Bashir Ahmad Gasau daga nan GTR Hausa.